Boum la famille, sai da ku. Shekaran jiya na yi posting ga masu bibiya ta, sun ga inda nake cewa BBC ta ce tattalin arzikin Nijar ya durƙushe. Watannin baya sun yi posting inda suke cewa mafi kankantar albashi a Najeriya gwamnati ta cimma matsaya 70,000, wanda gwamnoni sun yi sun tsaye sun ce ba su iya biya 70,000. Can tattalin arziki ya hau. A Nijar tattalin arziki ya durƙushe. A hakan jiya suka yi posting, BBC ta yi posting again, take cewa mafi kankancin albashi a Nijar gwamnati ya ƙara karan 2000, karan 2000 an canza su naira 108,780. Arzikin Nijar ya durƙushe. Shi ne ke tambaya a nan, ga postin na Najeriya da suka yi, ga postin na Nijar da suka yi. Ma da comment section ku partage. Na kasa fahimta. Salamu alaikum.
Takaddamar gwamnatin Nijar da kamfanin CNPC game da batun wannan bututu mai hita daga Bloc d'Agadem zuwa Benin. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi dai wannan yarjejeniyar ta harkar bututun mai le 15 September 2019, a lokacin nan shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, Premier Minister Brigi Rafini, Minister in Petrol Foumakoye Gado. La hawla wala quwwata illa billah. Me yasa duk lokacin da an kai babban wani abu, babbar kasassaɓa, idan aka binciko waɗannan mutanen zaka iske su, su ne dai da hannuwa a cikin irin waɗannan abubuwa. A ƙarƙashin su akai zancen waɗannan abubuwa tsakanin le ministre du pétrole Foumakoye Gado da président in conseil d'administration na CNODC Wanzon Chie. Abin da ya sa na zaɓi yin magana akan wannan abubuwan shine lalle kasassaɓa, an yi kasassaɓa da aka rattaba hannu a cikin wannan abun, lura da cewa ga yadda ya kamata a yi dakon mai. Standard in duniya yana tahiya ne tsakanin dola 3 zuwa 7 a duk waɗanda ya zamanto pipeline ɗinsu yana da nisan kilomita 1980 da wani abu. To amma mu da sanin su waɗannan mutanen a ƙarƙashin su aka yi wannan abubuwan. Shi yasa a duk lokacin da kuka ji muna magana a kawunansu, ku yi haƙuri ku riƙe kunnuwanku idan ba za ku iya saurarawa ba. Babu wani ƙage da aka yi musu, abubuwan da suka aikata ne, su ne mutanen da suka halakar da wannan ƙasan. Duk wani maguɗi da cin amana da cuwa-cuwa, sunayensu za ka ji suna tahowa. Ba wanda ya isa kuma ya wanke su game da waɗannan abubuwan da an kai in ba kotu ba ta hidda ma ƙasa haƙƙinta. A ƙarƙashin haka, sati wancan wanda ya wuce, ministan harkokin cikin gida General Tumba ya ƙaddamar da waɗansu abubuwa game da waɗansu waɗanda suka jagoranci ƙananan hukumomi kuma suka ci kuɗaɗe. Su waɗannan mutanen 'yan ƙasa ne, ba su da bambanci da waɗanga mutane waɗanda ƙarƙashin ikonsu a lokacinsu aka yi wannan aika-aika. Shi yasa kullum muke cewa kotu ta yi ƙoƙari, duk wani wanda an san yana da kasassaɓa bai da wata riga duk duniyar nan da za ta kare shi ga wannan abubuwan, ya huskanci hukunci kawai. Jama'a, matasa su ne arzikin da ƙasar nan tamu take da. Lalle shugabanni waɗanda Allah ya mai da al'amarin mu gare su, su ɗauki hukunci kahin matasa su fara neman ɗauka hukunci da kansu. Ina yin wannan magana lura da abubuwan da suka wakana ina a Madagascar da waccan ƙasa ta Asia a watan da ya wuce. A inda kake ga matasa sun kama ministan economy a cikin ruwa suna shansa. Zaman lahiya, yadda Malam Bahaushe yake cewa, ya hi zaman ɗan sarki, kuma an san yadda ake yi a same shi idan aka kawo adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da juma'a, alherin da a ciki Allah ya sada mu da shi. Wato zai yi magana akan wannan ƙarin albashi da aka yi na ƙasar mu ta Nijar. Kun san a da albashin da mahi karamci a ƙasar Nijar shine jika 30 da dala 8, shine ake ce ma 30 040 francs. A wancan lokaci da ƙaramin albashin Nijar yake ya kai kusan naira 76,000 da kusan 800 na kuɗin Najeriya na naira, inda ƙaramin albashin Najeriya bai wuce 30,000 ba. Alhamdulillah, shugaban ƙasa mai albarka Abdulrahman Tchiani ya dibi abubuwan albashin 'yan Nijar ƙarami, sai ya yi ƙarin jika 11 da rabi da dala 90 da dala 2, shine 11,960 francs wanda aka yi ƙari, inda yi daidai da cewa naira 707,520 na kuɗin Najeriya. To, mu je zuwa ga mutanen da suke ta cewa Nijar, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya koma bara, 'yan Nijar na tarbata kuɗi suna badawa. To wannan duka masu wannan magana suna yawo da hankalin jahilai. Su tai su tambaya mutanen da suke ƙasashen Turai, ƙasar France, ƙasar Alman, ƙasar Angleterre, wanda suke Europe kai har America, su tambaye su wani irin condition suke ciki. A cikin ƙasashen Turai, idan ana biyan ka 3,000 na euro, shine kama miliyan 2 na sefa. Miliyan 2 nan na sefa, idan ba Allah gyara ba, ba za ka samu miliyan 1 ba ko miliyan 1 da 200. Saboda duk abin da za ka yi a cikin ƙasashen Turai, gwamnati tana da kaso daga ciki. Kai har abubuwan da za ka yi, har inda kake aiki, to akwai fansho na gwamnati wanda za ka ɗebewa cikin kai kana ma'aikaci. Akwai fansho na gwamnati wanda za ka ɗebewa. Kai hatta da metron ɗin da za ka shiga da sauransu, akwai fansho wanda ake ɗebewa na gwamnati. Wanda duka wanda suke ƙasashen Turai sun san da haka nan. Mais pourquoi chez nous au Niger? Wannan sai in ce c'est une bonne initiative. Saboda mi? Saboda ƙasar Nijar, idan mu ne 'yan Nijar muke tattara kuɗi muna ba ƙasar Nijar, to za a yi muna ayyuka da dama, abin da ya shahi santé, abin da ya shahi hanyoyi, abin da ya shahi harkoki na ci gaban ƙasa. Za wa ƙasar Nijar ta zama wata ƙasa. Ku diba gani, ƙasar Nijar shekara kusan 70 har yau ba ta développer ba. Eh, aka ce pays développé, babu Nijar ciki. Me yasa haka nan? Saboda 'yan siyasa sun wargaza ƙasar Nijar, ana ba su aide de développement, ana sa musu condition irin wanda za su gyara ƙasashen Turai. To yanzu ba haka nan ba ne ba. Wannan shugabanni sun zaka ne domin ƙasar Nijar. Kuma idan mu muke ba kanmu kuɗaiɗayin mu, to za a yi muna ayyuka da dama. Ku diba gani, aka ce nan da shekara 2 masu zakkuwa, ƙasar Nijar ita ce za ta zama ƙasa ta Afirka ta ɗaya wadda ta fi noman shinkafa da noma abin da shahi cereal. In aka ce cereal shine kamar haci, kamar wake, kamar haci, kamar dawa, kamar shinkafa da sauransu, kamar riɗi, su ne ake ce ma cereal. To wannan abubuwa da dama aka ce Nijar ita za ta zama ƙasa ta ɗaya a cikin ƙasashen Afirka wanda suka yi kowa noma na shinkafa da sauran abubuwa. To sai mu ce alhamdulillahi, wannan zawar shugabanni na masu albarka an samu ci gaba da dama wanda ɗan Nijar mun gani, kuma muna yi ma wannan shugabanni fata na alkhairi, Allah ya kare muna su, Allah ya aza su bisa makiya. Maluma masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta Nijar ta ci gaba. FDS, Allah ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa wajen yaƙar wannan 'yan ta'adda, Allah ya ga baya gare su, Allah ya dammar na wannan 'yan ta'adda, Allah ya ɗaiɗaita su, Allah ya wulaƙantar da su. Allah subhanahu wata'ala, idan akwai masu shirwa daga cikinsu, Allah shirye su. Allah ya ɗaga darajar Nijar da 'yan Nijar, Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu duka 'yan Nijar duk inda muke, diaspora ko ta ina, Allah ya haɗa kawunan mu, mu bar gaba da juna, mu riƙe juna wuri guda, mu san duka 'yan Nijar muke. 'Yan Nijar duka uwa ɗaya uba ɗaya muke, mu haɗa kawunan mu, mu raba kanmu da wani cece kuce da wani zage-zage da wani aibata juna. Da Allah mu bari wannan, ba a ɗabi'a ɗan Nijar ne ba. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Game da yadda ake saida layukan nan guda uku Wallahi babu tsari. Kuma layi Niger Telecom, don in kuka ji na ce ana saida shi akan titi, na yi ƙarya. Ka shiga commentaire ka rubuta ka ce na yi ƙarya. Amma kuma ina gayi kai na tsaye an direct nake gayi, Baba Cani. Wayannan mutane ya kamata ko zama ne da su a yi a ji dan harajin da suke biya ne suke son su wargaza mana ƙasa a ko ne. Ni abin da na fuskanta shine in suna biyan haraji ne sai su ce to bari su ma ƙasa ko ne tunda suna biyan kuɗi a cikin ta. To wallahi Baba Cani, babban problem ne, ya kamata a duba shi. Tunda an yi harkar Starlink mun gani, kuma saboda tsaro aka yi shi, babu laifi. Amma kuma wanga na harkar sadarwar nan kuma abun duba ne. Menene abun dubawa? Menene abun dubawa? Abun dubawa ne wanda ya kamata a duba shi. Yau mutum ya fito daga wata ƙasa ya zo cikin Niger, bai hau buƙatar takardar komi ko da sai layi, ko a gidansu ko a titi. A yanzu haka ni da nake muku, a yanzu na inda nake zamne, akwai inda in na tafi layi zan ba da dala 80, dala 100 in siye shi a sauƙaƙe ba tare da an tambaye ni sai na ba da carte d'identité ko na ba da permis, wata shaida dai mai cewa na siya. Babu ita, Baba Cani. Minista na sadarwa, ya kamata wannan abu a yi bincike a kan shi da kyau da kyau. Abu ne wanda yake da muhimmanci, c'est très important. Muddin aka ce ba za a kula da wannan abu ba, to akwai wasu abubuwa wanda za a rinka hudda mana sirrin ƙasa ma ta daga su, saboda mutum ne mugu ya zo ya zauna a cikin ƙasa ya kama layi, to yana da damar da zai rinka ba da sirrin ƙasarmu daga wani waje, saboda ya mallaki layin ƙasa, ya mallaki, yana da layin ƙasa kenan, ko a ina yake yana iya ya koye a harkar sadarwar nan, ya je ya yi abin da yake so ran shi mishi, ya cutar da ƙasar mu, ya cutar da 'yan ƙasar mu, ya cutar da danginmu. To ya kamata a duba. Kuma bayan haka nan kuma suna gallaza mana mu da muke aiki da shi a matsayin mu na 'yan ƙasa. Babu jin daɗin aikin da suke yi mana. Suna saida mana mega da tsada kuma réseau su bai da inganci. To kun ga wannan abu ya kamata a duba shi vraiment. Wanga sako ne matasa, da Allah dan Annabi, ya ni in nan ya mu da wa'anda suke da ikon tura abu gaba. In kai tura kamar kai da na fito ne magana, kana ɗaya daga cikin wanda ya ba da gudunmuwa an ka gyara. Family, ku duba wanga lamarin ku da kan ku tsaya ku yi nazari ku gani ƙasar mu ci gaba wa'annan kamfanin suka kamata ko ci baya. Ci baya ne, ni dai na sani ci baya ne. In ba ci baya ne ka shiga komantar ka ga mana, amma kuma in ka san kuma ci gaba ne ka tura gaba. Da Allah bidiyo na ya kai ko ina. Family, ban fara ba sai da na shirya. In abun a ce min me yasa na fito nake magana. Family, ku tabbata kuna da ni ina da prep, ina da prep da zan yi magana game da wa'annan kamfaninnika. Ba na fara ba ne ba ban shirya ba, no. Na sani wa'annan kamfaninnikan yanda aka yi, yanda suke sai da layin nan a dezo, suna cutar ƙasar mu, suna cuta ma.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.